Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, kuma Sakatare Janaral na ƙungiyar Izala, ya yi martani da kakkausan harshe akan waɗanda suke tuhumar shugabannin ƙungiyar da cewa suna kasuwanci da ƙungiyar a wurin manya-manyan shugabannin siyasa na Najeriya. A cikin martanin an jiyo Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, Sakatare Janaral na ƙungiyar Izala, yana cewa masu tuhumar su da cewa sun karɓi kuɗi a wurin Shugaba Muhammadu Buhari da kuma masu tuhumar akan cewa sun karɓi kuɗi a wurin Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, sannan kuma yanzu aka dawo aka juya tuhuma kan cewa sun koma wurin Bola Ahmed Tinubu, nan ma sun karɓi kuɗi. To suna ƙalubalantar su da cewa su kawo shaida, su kawo dalili. Har ma Sakatare Janaral na ƙungiyar Izalar ya bayyana cewa duk wani ɗan siyasa da ke Najeriya yana ƙalubalantarsa, in har ya san wanda ya ba su kuɗi don su tallata wani bai fito ya faɗa ba, to Allah ya tsine masa albarka. Wannan martani ya zo ne daidai lokacin da wani ɗaya daga cikin matasan malamai da ke karantarwa a shafin Facebook ya jefa wannan zargi akan shugabannin ƙungiyar. Kuma Sheikh Kabir Haruna Gombe ya ce a wannan lokaci fa kam ba za su haƙura ba, dole ƙungiyar za ta ɗauki matakin shari'a sai sun ga wanda ya ɗaure masa gindi ya fito yana wannan maganar. Da fatan za ku yi sauraro lafiya.
Mu ba zaune gari banza ba ne, muna da sana'a. In baka sani ba, ka je ka tambaya ka ci. Mu ba zaune gari banza ba ne, ba 'yan Allah ya baku mu samu ba ne, muna da sana'a. Rigunan da kaga muna ɗinkawa sana'a muke yi. Gidajen da kaga muna ginawa sana'a muke yi. Je Gombe ka bincika in baka sani ba. Je nemi sakatare na Ibrahim Baba Suleiman, director social media. A Gombe kawai a kowane wata ina biyan ma'aikaci albashi saboda ma'aikaci 200 wa'inda nake biya albashi, a ƙarƙashi na suke cin abinci, sama da ma'aikaci 200. Ba maganar shugaba Bala Lau ake ba. Ba zaune gari banza ba ne, muna da sana'a. Islam ya yarda da kowa zai yi sana'a ya nemi abin da zai ci, mu ma mu yi mu nemi abin da za mu ci. Wannan na haska maka kaɗan ne, ba sana'a ɗaya ko biyu muke yi ba, ba uku ba. Kai ɗan tsumburburi, kai ne kake zaman banza, zaman kashe wando. Shi yasa da kaga malami da mota, abin da za ka tunanin ruwa shi akwai mamu ya sayar. Da kaga malami da riga, abin da za ka tunani shi kenan ya je ya sayar da jama'a ya samu riga, saboda kai ɗan zaman kashe wando ne. To ba haka muke ba. Sannan maganar da ka faɗa cewa wai mun rubuta estimate na ƙarya mun kai wa Atiku Abubakar, mai girma Wazirin Adamawa, wai don ya bada kuɗi, ƙarya kake yi. Tun da muka zo duniya ba mu taɓa rubuta layi ɗaya wa mai girma Wazirin Adamawa don ya ɗauki kuɗi ya bamu ba, ba mu taɓa ba. In ka ce mun taɓa, ka kawo takardar. In ka ce mun ko ba za ka gwada mana ba, za ka gwada wa kotu, kotu za ta sa ka nemo takardar. Sannan estimate ɗin na me? Mun rubuta Wazirin Adamawa estimate na me? Me za mu yi mishi da muka rubuta estimate ɗin don a bamu? Na me estimate ɗin? Ni na san wallahi ba a bakin Wazirin Adamawa ka ji wannan magana ba. Wallahi Wazirin Adamawa ba zai faɗa ba, don ya san ba a yi wannan ba. Wanda ya ɗauke ka kwangila shi ya baka labari. Kai ko baka san ɗan iska ne ɗan uwanka ba, ka kama ka riƙe, ka zo ka hau kan mimbari, kuma kai da ka kana cewa wannan mimbarin Annabi Muhammadu ne, kana faɗan magana akan mimbarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Ne in akwai, kawo shi. Inda ba ƙasa ke gardamar kokuwa. Kawo, munafiki, kawo idan akwai. Ƙarya ne, mun wuce nan. Kai baka ba san mu suwaye ba, kai baka san mu suwaye ba. Da ka san mu suwaye ne, wannan haukan ma da ba za ka yi shi ba.
Muna muku godiya bisa ga kasancewa tare da mu a wannan tasha ko da yaushe. Kuma kada ku manta ku yi mana share, ku yi mana subscribe a wannan.
Don ci gaba da samun ƙarin wa'azuzzuka da fatawoyi na malamai da karantarwa da hikayoyi da ƙissoshi da al'amura daban-daban waɗanda suka shafi addinin Musulunci. Muna muku fatan alkhairi, kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum warahmatullah.